Mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jiya mun karanta aya ta 60 wanda Ubangiji ta'ala yake ba mu labarin waɗansu munafukai ko wani munafuki da rikici ya haɗa shi da wani Bayahudi. Amma sai Bayahudin yake cewa a je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu hukunci, saboda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi hukunci na gaskiya na adalci, kuma ya san shi mai gaskiya ne. Amma munafukinka shi so yake a je wajen Ka'ab bin al-Ashraf, shugaban munafukai, domin ya san yana karɓan cin hanci. Idan ya je ba shi cin hanci, ko da ba da gaskiya za a ba shi gaskiya. To wannan babban shaida ne daga wajen kafurai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam adali ne. Suna cewa shahidal anamu bi fablihi hatta al'ida wal fablu ma shahidat bihi al'ada'u. Dukkan talikai sun yi ittifaqi, sun yi shaida akan falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darajansa, har ma da abokanin gabansa. Shi ko falalan da abokin gaba ya yadda da ita da daraja, ta babu shaidan da ta wuce wannan. To idan mutum mai gaskiya ne, duk mai son gaskiya zai kawo ƙara wurinsa. Idan ko ba mai gaskiya ba ne, to maƙaryata wanda ba sa son gaskiya su suke kawo ƙara wurinsa. Ka'ab bin al-Ashraf shugaban Yahudawa ne wanda ya ci mutuncin musulunci, yawa musulunci zagon ƙasa, ya je dinga zuga Qurayshawa a Makka domin su zo su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da aka yi yaƙin Badar, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi ya yi galba akan Qurayshawa, daga nan ya ce bai ci ta zama ba, sai ya yi shige da fite ta yadda za a zo a sake afkawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya cutar da addinin musulunci. To amma mai da'awan cewa shi musulmi ne, shine yake cewa a je wajen Ka'ab bin Ashraf a je yayi hukunci a tsakaninsu saboda kasancewansa munafuki. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbansa ya ce malli bi Ka'ab bin Ashraf, wa zai min maganin Ka'ab bin Ashraf? Shikenan sai Muhammad bin Maslama sai tashi ya ce ni ne ya Rasulullah, amma ka bani izinin in faɗi kowane irin abu. Ya ce babu damuwa. Abu Na'il shi ma ya ce haka. Ka'ab Muhammad bin Maslama ya tafi wajen Ka'ab bin Ashraf, gidansa yana nan a bayan garin Madina, a yanzu kusa da Quba, inda masallacin Quba yake. Ya je ya same shi, yana son ya masa dabaran yadda zai kashe shi. Ya ce masa, ya je gidansa, me ya kawo ka? Ya ce wallahi ka san mutumin namu ne, ya matsa mana ya ce wai mu kawo sadaka kuma. Ya matsa mana ya ce mu kawo sadaka. Sai ce to na gaya muku da ku kosa da shi. Sai ce to ai mun riga mun bi addininsa, ba ma son wato mu bashi har sai mun ga ya ƙarshen al'amarinsa zai kasance. Kaga wanda kai ya faɗi wannan magana sai ka ɗauka yana tare da kai ne. To shine kalmomin da yake son manzo sama ya bashi izini ya faɗa don ya loɓa shi Ka'ab bin Ashraf kafin ya kashe shi. Sai ya ɗauka kaman ya masa tawaye ne. Sai ce me kake so? Ya ce ina son ka bani ausuki ɗaya bashi, ko kuma ausuki biyu, shine sa'i 60, shine ausuki ɗaya. Sai ce to ba zan baka ba har sai in ka bani jingina. Sai ce to jinginan me zan baka?
Sai ce ka bani, ku bani jinginan matanku. Sai ce ah, ya za mu baka jinginan matanmu, anta ajmalul arab, a duk Laraba ba wanda ya kai ka kyau, kuma ka zo mu baka jinginan matanmu, ai bai zai yi ba, kai ma ka sani. Sai ce to ku bani jinginan ƴaƴanku. Sai ce to ai wannan abun kunya ne, za a dinga cewa an ba da jinginan ƴaƴa an karɓi abinci. Sai ce in dai ka yadda mu baka jinginan makamanmu. Sai ce to ya yadda, a ba shi jinginan makami. Shi a tunaninsa in ya karɓi makaman ya karɓi ƙarfinsu, su kuma suna son su zo da makaman ne a matsayin jingina amma su kashe shi da makaman. Shikenan sai ya tafi. Abu Na'ila shi ma ya zo irin wannan bayanin ya loɓa shi, ya ce ya yadda ya je ya kawo makaman za a ba su jingina. Ya ce kuma fa akwai irin mu da yawa masu irin wannan matsalan. Sai ce ba damuwa su zo. Shikenan duk basiransa ba ta zo masa za a kashe shi ba ne. Su biyun nan su je kuma su taho da wasu jama'an daban. Shikenan suka zo, suna zuwa sai ya ji jama'a ƙofar gidansa, ya zo zai fita. Sai matarsa ta ce ya za ka fita, ina jin ƙaran makamai fa kamar jini yana ɗiga daga makaman. Sai ce a wannan ɗan uwana ne Abu Na'ila da Muhammad bin Maslama suka zo suna neman bashi wurina ne. To matar amarya ce, sai ce mata to kin san ko ai namiji kan ko da su kansa za a yi bai zai hana shi fita ba in dai mutum jarumi ne. Shikenan sai ya fita. To kafin ya fito Abu Na'ila sai gaya musu, ya ce musu idan kuka ga zan yi dabaran yadda zan riƙe wuyansa, in kuka ga na makure wuyansa kawai to ku kashe shi kawai. Suka ce to. Ina fitowa, kasan Laraba da son turare, sai zama ya fito da ƙanshi. Abu Na'ila sai ya ce masa ah kai, wannan wani irin turare ka sa mai ƙanshi haka? Sai ce ah to ai na auri wata balarabiya ce wanda ta fi kowace balarabiya turare. Wata mata na aura ba a duk Laraba nan ba wanda ya kai ta turare. Sai ce kai, amma na turare na da ƙanshi, ka bani dama in ɗan sunsuna mana. Ya sa turaren a kansa. Ya ce bismillah. Sai sun koyar da kansa, sai sunsuna, ce kai, amma turaren nan da ƙanshi. Shikenan sai suka kama tafiya. Ya ce to mu ɗan je nan wurin mana mu tattauna. Shikenan sai bi shi wani lungu tare da mutanensa. Yana zuwa sai ce kai, amma matar kan nan ta iya turare. Ya ce ai na gaya muku, ka bani dama in ɗan ƙara sunsuna mana. Ya ce bismillah. Sai sun koyar da kansa, yana sun koyar da kansa, Abu Na'ila sai makure kan kawai, sai ce fadunakum aduwallah, ku bugi abokin gaban Ubangiji ta'ala, maƙiyin Allah. Shikenan kawai sai suka kowa ya kawo takobi, da Alharis da Abu Na'ila, sai takobin ya ɗan saba har ya sari wato Haris ɗin. Shikenan daga baya sai suka makure shi, suka kashe shi, suka balle wuyansa, da ya yi ƙara kaf anguwan sanda aka ji kukansa. Shikenan suka kashe shi. Sai suka dawo garin Madina, suka taho tun daga bayan garin Madina suka dinga kabbara. Manzon sama ya farin ciki, ya ce to sun gama da maƙiyin Allah. Shikenan suka zo suka jefar da kansa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ji daɗi an kashe maƙiyin Allah. Shi ko wannan da takobi ya sare shi, manzon sama ya masa tofi a wurin ya warke kamar ma bai taɓa jin ciwo ba. To wannan maƙiyin Allah bai Yahudiyan wanda yake jagorantar Yahudawa shi ne wai wannan munafukin yake kai ƙara wurinsa. Shi yasa Allah ta'ala ma ya ambace shi ɗagutu. Yace alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka, baka ga masu riya cewa sun yi imani da abin da aka saukar maka ba, shine alqur'ani, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar kafin littafinka at-taura da injila, amma yuriduna an yatahakamu ila tagut, suna son su kai wa ɗagutu wato abin nan shari'a ya yi musu hukunci. In an ce ɗagutu shine wanda ya kai ƙololuwa wajen girman kai. To amma ɗagutu shine duk abin da aka bautawa ba Allah ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa qad umiru an yakfuru bihi, alhalin an umurce su su kafurce wa ɗagutu, amma kuma suna zuwa suna kai hukunci wajen ɗagutu, kuma suna riya cewa wai su musulmi ne, a sai munafukan Allah ne. Bayan Ubangiji ta ce faman yakfur bi taguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam fisama laha. Allah ta'ala ce wanda ya kafurce wa ɗagutu yayi imani da Allah shine wanda ya riƙe igiya mai ƙarfi, la ilaha illallah, wanda ba za ta tsinke ba. To amma kuma sun zo suna imani da ɗagutu, suna son ɗagutu su musu hukunci. To Ubangiji ta'ala ya ce wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shaytan ne yake son ya ɓadda su bata wanda take mai tsanani, bata mai nisa wanda ba za ka dawo ba. Kaga mutum ya bata yayi nisa kuma kafin ya dawo aiki ne. Abinda aka ce shine ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya zama alƙalinka, shine ka zama mumini. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce a suratul Luqman, ya ce innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Abunda shi mumini yake faɗa idan har aka kira shi ya zo Allah ya masa hukunci da manzon Allah sama, shine kawai sai ya ce sami'na wa ata'na. Saboda haka mun ji mun bi kawai. Suratul Nur. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya ba mu ka'ida, in dai aka ce Allah ne zai maka hukunci, to kawai ka zo ya maka, ka sallama, ka miƙa wuya. Qur'ani ne, baka da ja. Manzo Allah sallallahu zai maka hukunci, ka miƙa wuya, baka da ja. Domin idan ko ka ja baka sallama ba, to akwai alaman tambaya imanin ka, anya kai ba munafuki ba ne? Shi yasa Imamu da yake cewa fa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimihi. Babu wanda zai kuɓuta addininsa sai wanda ya miƙa wa Allah wuya, ya miƙa wa manzon sama wuya, duk abin da ya rikice masa ya koma wa malamai na Allah su masa bayani ya abun yake. Wannan shine wanda wato imaninsa zai zama mai kyau. Amma in kana shakka, to gaskiya imaninka ba mai kyau ba ne. A daga cikin musulmi akwai wanda suka bar Alƙur'ani, suka bar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi, suke ɗauko addinin su a littattafan wasu mutane waɗanda ba su gina littattafan akan Ƙur'ani da hadisi ba, akan son zuciyansu da bidiyoyinsu kawai. Suka ba wa wa'annan littattafan mahimmanci har ya zamana ma ba su san Ƙur'ani ba, kuma ba su san hadisan manzo Allah sallallahu alaihi, ba ruwansu da hadisan manzo Allah. Ba za ka ji suna karantar da hadisi ba, ba za ka ji suna karantar da hukunce-hukuncen Ƙur'ani ba. A'a, su babban damuwansu shine wa'ancan tatsuniyoyi da aka musu a cikin wa'ancan littattafan. Ya kamata mutum ya binciki imaninsa. To shine Ubangiji ta'ala yake cewa wa idza qila lahum ta'alu.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce wa munafukai ta'alau, ku zo, ila ma anzalallahu, zuwa ga abun da Allah ta'ala ya saukar, shine Alqur'ani, wa ila rasuli, ku zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi ya mana hukunci, ai hukunci da Alqur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ra'aital munafiqina, zaka ga munafikai, yasudduna anka, suna kauda kai ga barinka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sududan, kauda kai. Shi munafiki ai ba gaskiya yake so ba, ya fi son ya je inda za a masa ƙarya, inda zai biya kuɗi a masa shari'an yanda yake so. To duk mutumin da kaga yake kaucewa shari'ar Alqur'ani, yake kaucewa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai munafurci a tare da shi. A yanzu akwai wanda suke ganin kaman hukunci da Alqur'ani ko shari'ar Allah kaman ci baya ne. Suna ga akwai wani ci gaba da aka samu wanda ya kamata a ajiye Qur'ani da hadisi a yi hukunci da abin da zamani ya zo da su. To duk wanda ya kudurta wannan, yake ganin hukunce-hukuncen da aka kirkiro na zamani wanda suka saba Qur'ani da hadisi su suka fi dacewa akan Alqur'ani da hadisi, wannan ya kafurta, ya fita daga musulunci qaulan wahidan. Duk malamai sun ittifaqi akan wannan, saboda Ubangiji ta'ala shine mahaliccin zamani. Alima ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Ya sa abun da ya kasance a baya da abun da zai kasance nan gaba da abun da bai kasance ba ma, kuma inda ya kasance ya zai kasance, Allah ya sani. Saboda haka shi yasa da ya saukar da shari'arsa sai ta zama salihatun li kulli zamanin wa makan. Duk wani zamani ko wani bigire ta dace da shari'a, ta dace da Qur'ani. Saboda haka Ubangiji ta'ala mahaliccin abu goben, wanda ya san me zai faru nan gaba, shine shar'anta wannan shari'a din. Kuma sai dai zamanin ya bi shari'an, amma ba shari'an ita ta bi zamani ba. Amma masu ƙoƙarin sai sun canja, wai abin nan Qur'anin, a bi Qur'ani da hadisi, a ce kai wannan hukuncin yayi tsanani, ya saba da wannan zamanin, a canja shi da kaza, wallahi tallahi munafukai ne. Inda sun yi imani da Allah haƙiƙanin imani, Wallahi ba za su ce a canja wani shari'a na Ƙur'ani ko na hadisi don ya bi wata shari'a da wani ƙato, wani arne ko ba Yahuda ya je ƙirƙiro ba. Ko kuma suna ganin kuma wai hakan ɗin shine wayewa. Mutanen da Ubangiji ta ce dabbobi ne, ba su da hankali, ba su san me suke yi ba, su suka ƙirƙiro wayannan abubuwan, amma ka zo ka ce wai nasun ya fi dacewa da zamani, a bar na Allah, a bar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai dai idan kai munafuki ne zaka iya faɗa haka, amma duk mai imani bai zai faɗi wannan ba. Saboda haka mutane su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, su koma zuwa ga Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa karantarwar magabata. Inda ana shari'an Qur'ani, ana shari'an musulunci, wallahi da duk masihun nan yanzu da babu su. Da duk wanda ya yi wani laifi za a ɗabbaka masa shari'an Allah, gobe ba zai sake ba. Sau nawa ne manzo sama ya yanke hannu? Sau nawa ya yi bulala na zina? Sau nawa ya yi rajamu? Sau nawa ya kashe wani wanda ya kisan kai? Ba yawa. Amma yanzu mutane nawa ake kashewa saboda an bar shari'an Allah. Kullun ta'addanci ake na dukiya da na rayuka saboda an bar shari'an Allah. Saboda haka da za a riƙe shari'an Ubangiji subhanahu wataala duk da mun fita daga cikin matsaloli. Amma munafukai su ba su yadda da wannan ba, suna ga wannan kaman ci gaba ne ga abin da zamani ya zo da shi. Sai idan mutum ya je lahira zai gane kuskurensa, zai gane zamani. Allah ta'ala ce fa kaifa iza asabatuhum musibatun. To yaya kuma idan musifa ta same su a nan duniya, bima qaddamat aidihim, da abun da hannayensu suka gabatar, wato Allah ta'ala ya jarrabe su da bala'i da musibu da sababin zunuban da suka yi a bayan ƙasa da laifuffuka da sabon Allah da suka yi. To ta ya in haka ya faru, thumma ja'uka, da su zo maka, yahlifuna billahi, suna rantsewa da Allah, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Sai su ce a wancan hukuncin da muka kai wajen Ka'ab bin Ashraf ba fa mun bujirewa hukuncin ka ba ne, kaji munafiki. Wai muna nufin kyautatawa ne da a dan hada dai a dan rarrashi zukatan mutane kar su ma wayancan din su ce an ba su. Wannan fa kamar masu cewa irin ba bambancin addini nan ne, ba bambancin addini, wai addinin a haɗa su kar a samu matsala don a zauna lafiya. Bayan Ubangiji ta ce inna dina inda Allahi al-islam, musulunci kawai a wurin Allah shine me addini a wurin Allah shine musulunci. Kuma ya ce ya lazina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Ya kan ɗauka imani kar ku riƙe maƙiyana da maƙiyanku abokanin gaba, abun abokanin soyayya. To yanzu maƙiyan Allah, maƙiyan musulmin wasu ne ake son kuma wai su shigo su zama duk ɗaya da musulmi. Eh, ai abin nan a kyautata sannan ai tawfiki, a dan rarrashi zukatansu. In aradna illa isanan wa tawfiqa. Saboda haka ba Yahude shi ma yi mu'amala da musulmi kamar yadda musulmi zai mu'amala da musulmi. Ba za ka yi kyamansa ba, ba za ka yi kyamansa ba. Kai ma sha'awansa ma burge ka ma yake yi, burge ka yake yi. Wanda shi ko maƙiyinka ne, Allah ta'ala ya gaya maka, kuma maƙiyin addininka ne, sai a je zama shi za ka dinga kwaikwayo. To amma in bala'i ya same ka fa, za ka dawo kan Ƙur'ani da hadisi. Idan bala'i ya bala'i sai ka ji an ce to ya kamata fa a tsara malamai a yi sauka alƙur'ani guda 1000, a zo a sauke ƙur'ani 1000 a yi addu'a. Amma kuma ba abin ƙur'ani. In musiba ta musiba to nan ne za a dawo kuma a karanta ƙur'ani a yi addu'a Allah ya yi mana wannan bala'in. Amma ba a maganan a dawo zuwa ga Allah a yi aiki da ƙur'ani. Aiki da ƙur'anin kawai shine zai yaye wannan masifa. Amma ba wai a zo a karanta shi a yi uban manzon Allah sa sama me ya ce? La ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban min 'indihi thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku hana mummuna. Idan kun ki kuma Allah zai aiko muku da wata uquba daga wurinsa, ku roƙe shi ma bai zai amsa muku ba. Allah ya aiko azaba da bala'i, ku yi ta addu'an Allah bai zai amsa muku ba, saboda me? Babu umarni da kyakkyawan aiki da hana mummuna a cikin ku. Amma da za a dinga kyan ayyuka ana ƙauracewa mummuna, a samu masu wa'azi, masu faɗa aji, shugabanni su tsaya dole sai an kau da ɓarna a bayan ƙasa, sai an dawo kan daidai, sai an dawo kan shari'ar Allah, da masifan ma ba za ta faru ba, balantana a yi addu'a. To amma idan ba a yi haka ba, ko an yi addu'an manzo Allah sama ya ce ba za a ɗauke wannan bala'in ba, za ku yi ta addu'an ba za a amsa muku ba. Shine halin da ake ciki yanzu. Ba addu'an ne ana yi. To ba addu'a sai ka koma zuwa ga Allah, sai Allah ta'ala ya ji tausayinka sai ya amsa maka addu'a. To amma idan mutum munafiki ne, dama shi ba addini ne a gabansa ba, biyan buƙatarsa ta duniya kawai ita ce a gabansa. To Ubangiji ta'ala dai yana ƙalubalantan dukkan wanda ya kauce wa shari'an Allah.
Kuma idan bala'i ya same shi sai kaga ya dawo kuma yana maraicewa Ubangiji ta'ala, alhalin laifinsa ne ya jawo wannan abu. Duk inda aka bar shari'an Allah sai Allah ya jarrabi wannan ƙasa. Ubangiji ta'ala ya ce ula'ika alladhina
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Ubangiji ta'ala ce ula'ika waɗancan waɗanda suke da irin wannan hali na munafurci, allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, su ne waɗanda Allah ya tabbatar da akwai munafurci a cikin zukatansu. Fa'arid anhum, ka kauda kai gabarinsu, kar ka bi abin da suke so. Wa'izhum, ka musu wa'azi da gargaɗi, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, ka gaya musu magana wanda take kai matiƙa domin su daina abin da suke na munafurci. Wato idan mutane suna barna ba ƙyale su ake yi ba, dole sai an yi wa'azi, sai an gaya musu gaskiya. Saboda haka a nan ana umurtan manzala sa suma ya gargade su. Allah ya riga tabbatar da cewa munafukai ne, ya karya damu da su, kada su ruɗe shi, kar su sa shi wani abu yayi wani abu wanda ba daidai ba. Abin da ya kamata shine ya dinga musu wa'azi, ya gargade su, kuma wa'azin mai kai matuƙa, ya gargaje su da ayoyin Alƙur'ani, ya gargaje su da ayoyin Alƙur'ani waɗanda za su ɗaga musu hankali. To duk mai barna abin da ya kamata a masa kenan. Duk wani munafiki yana buƙatan wa'azi don a gargaɗe shi ya bar sharrin da yake yi. Duk wanda ya kauce hanya yake neman musulmi da sharri ko yake neman ya lalata addinin musulmi, to ba ƙyale shi za a yi ana kallon sa ba. A'a, wa'izhum, ka musu wa'azi. Dole a samu masu gargaɗi da wa'azi a cikin al'umma har sai sun dawo daga wannan ɓarnan da suke yi. Kuma wa'azin a samu masu balaga su yi wa'azin. Shi yasa nan Allah ta'ala ya ce wa qul lahum qawlan wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Magana ta balaga, me magana ta balaga? Shine maganan da ta dace a lokacin da kake yin magana. Balaga shine mutabaqatul kalami li muqtadal hal. Maganan ka ta dace da abin da ake nema a faɗa a wurin. Idan mutum yana cikin dumu-dumu, yana cikin sabon Allah, sai ka zo za ka masa wa'azi, sai kana ta gaya masa falalan nafilfili, nafilfilin dare da azumin taɗawu'i, in kai wuridi kaza kana da lada kaza, abu kaza zai nauye mizani ka. Don Allah ne yake buƙata? Ina balaga a nan? Ka ƙunƙushe shi akan abun da yake yi, ka gargaje shi, ka masa gargaɗi, ka kawo masa ayoyin Alƙur'ani wanda za su ɗaga masa hankali akan ɓarnan da yake ciki da sabon Allah da yake yi. To ka zama mai balaga kenan, domin ya kauce ya bar wannan abun da yake na ɓarna. Amma ka zo kana ta gaya masa wani falala, mai kai kenan? Saboda haka li kulli maqamin maqal, kowane wuri akwai maganan da ta dace a yi. Idan mutane suka ce ka musu nasiha, to sai ka duba me matsalan su, me cutan su, me cututtukan su, sai ka musu nasiha akan cututtukan. Ba ka zo kana gaya musu wani tarihi abun da zai musu daɗi ba, to shi za su gyaru. Manzala sa sama mutum zai zo ya ce ya Rasulullah imin nasiha, imin wasici, sai ya ce masa la taghdab, kar kai fushi. Ai ya gane matsalansa me fushi ne, kar kai fushi, kar ka yadda da fushi. To damuwansa ya ce sake min nasiha, ya ce kar kai fushi, ya gyara wannan tukun daga baya sai kuma a ɗora masa. Wani ya zo ya ce masa ayyul Islami afdal ya Rasulullah, dangane da abun da dangane da ɗabi'un musulunci wace ɗabi'a ne tafi? Sai ce masa an tuɗe ta'ama wa taqra salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Marowaci ne, ba wa mutane sallama. Manzo sai ya ce abun da yafi a musulunci shine ka dinga ciyar da abinci fi sabilillahi, kuma ka dinga yin sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Wannan shine matsalansa shi kuma. Wani ko ya zo sai a ce ka dinga sadar da zumunci, me matsalansa? Bai da sadar da zumunci. Wani ya zo a ce maka birrul walidain, wani abu ne fi kowanne, sai a ce maka birrul walidain sannan jihadi fi sabilillahi. Kana da matsala da bin iyaye. To kowa zaka duba me damuwansa, menene cutarsa, sai ka bashi magani. Amma in dai kawai zaka zo zaka masa abun da zai masa daɗi ne, shine wa'azin da zaka masa ko nasiha, ba gata kake masa ma, yaushe zai gyaru? Kawai dai ya yi nishaɗinsa ya tashi kawai, ya yi nishaɗi. Ko kuma ka sa jama'a a gaba, maimakon ka duba me matsalansu ka musu wa'azi su kowa ya ji da shi ake, sai ka zo kana dira kan wasu mutane daban, sai su dinga jin cewa ba da su ake ba, a dinga dariya ana kabbara, sai a tashi kawai an yi nishaɗi an tashi kawai. Ta yaya za ka gyara su? To me ya kawo su? Ba sun zo su nemi shiriya ba ne? Ba Ba sun zo su gyara halayensu ba ne? To ka zo kana magana kan wasu daban, suna har aka tashi ba su ji abun ya shafe su ba. To ne fa'ida suka samu? Ba fa'ida a ciki. To wannan shine kaulan baliga, magana wanda ta kai matuƙa, mai balaga, wanda ta dace a irin wannan halin. Wani irin magana ya kamata na yi? Me ya kamata in faɗa? Wani irin wa'azi ya kamata na yi? Haka Allah ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma haka ma mu ma ya wajaba mu yi. Ubangiji ta'ala ya ce wa ma arsalna min rasulin.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Ubangiji ta'ala ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiko wani manzo ba illa liyuda bi iznillah, sai dai don a bi shi da izinin Allah. Ba mun aiko shi ne a saba masa ba. Walau annahum idh zalamu anfusahum, da a ce lokacin da suke zaluntan kawunansu ko lokacin da suka zalunci kawunansu shine suka aikata sabon Allah, ja'uka sun zo maka, fastaghfirullah, suka yadda sun yi laifi, suka nemi gafaran Ubangiji ta'ala, wastaghfara lahumur rasulu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafara, lawajadullaha tawwabar rahima, da sun samu tuba, karɓan tuba daga wajen Allah ta'ala, kuma sun samu rahama daga wajen Allah ta'ala. Wato shi mai laifi abin da ake buƙata shine ya yadda yayi laifi. Wayannan munafukan ko wannan munafukin da cewa yi wallahi na yi kuskure ya Rasulullah, astaghfirullah, astaghfirullah, ya Rasulullah ka nema mini gafara, da shi kenan sai ya daraja wajen Allah kuma ya daraja wajen manzo Allah sallallahu. Amma ya zo ya ce a ai mu ba wai na ba na ki hukuncin ka ba ne, ina son dai dan rarrashe su ne, in aranna ila isanan, wato in an kyautata musu a dan rarrashe su. Kaga munafikin Allah kenan. Kawai bai na yi laifi. Kuma wannan shine yake nuna cewa kai mutum ne. Duk abin da duk laifin da kai kuskure, ka yadda ka yi, ka nemi afuwan Ubangiji ta'ala. Kai ko dan adam kai wa laifi, in ka yadda ka masa, ka nemi gafaransa ya yafe maka, shikenan magana ta kare. Amma in ka zo kana masa ƙarya, kana neman fita, kana neman mafita, sai ƙara jin haushinka, sai ƙara hawa iska ma, don ka rena masa hankali. Sai ce ka rena masa hankali, ka zo kana masa ƙarya bayan ka masa laifi, yanzu kuma ka zo ka rena masa hankali kana masa ƙarya. Amma na yi kuskure, wallahi na yi kuskure, ai haƙuri zan gyara, na yi kuskure, shikenan magana ta ƙare. To wayannan da suka je suka yi wannan laifin, da sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka nemi gafara, suka ce mun tuba, Allah ya yafe mu, ya Rasulullah ne ma mana gafara, mun yi kuskure. To da sai Allah ta'ala ya gafarta musu, sannan kuma wato ainihin ya ji kansu, ba zai azabtar da su ba, sai ya musu rahama. To wannan Ubangiji ta'ala ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah, ba mu aiko wani manzo ba face don a masa biyayya da izinin Allah. Me ma'anan da izinin Allah? Wato da gamon katar na Ubangiji ta'ala, sai da taufiƙin Allah. Duk wayonka, duk dabaranka, wallahi baka isa ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai Allah ya taimake ka. Sai ka samu taimakon Allah, sai ka samu taufiki, gamon katar na Ubangiji ta'ala, Allah ya sa maka hakan din a zuciyanka sannan ka iya yin sa. Amma in ba haka ba, ba za ka yi ba. Wannan kuma yana nuna maka cewa ka gode wa Allah ta'ala da ya yi ka shiryayye, da ya sa ma har kana karɓan wa'azi, har kana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ka gode wa Allah, ba wayonka ba, ba dabaranka ba, la haula wala quwwata illa billah. Ba ka da wayo, ba ka da ƙarfi, sai da taimakon Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka duk wanda ka ga ya bi manzon, to ai Allah ne ya taimake shi. Akwai wanda an daɗe ana musu wa'azi har suka mutu ba su karɓi imani ba. Akwai waɗanda manzon yake so amma ba su yi ba. Manzala sama ba yanda bai yi ba Abu Talib ya karɓi imani, bai karɓi imani ba. Ya ammi qul la ilaha illallah kalimatun ashhadu laka biha indallah. Ya ammi, ya baffana, ka faɗi la ilaha illallah, wannan kalma zan maka shaida da ita a wurin Allah. Wata riwayan uhajju laka biha indallah, zan kare ka da ita in ka faɗa. Amma har ya rasu bai faɗa ba. Kaga sai abun taufiki ne daga Ubangiji ta'ala, sai Allah ya maka gatan kai haka ne. Amma manzo sama ya je wajen Bayahudi, wani matashi, ya je ya gaishe shi, sai ya ce masa ka ce la ilaha illallah ka musulunta, bai da lafiya.
Da yana dan masa dan ladabi, yana dan masa shara. Yace ka ce la ilaha illallah. Yaron ya kalli babansa, babansa ya ce masa adi Abul Qasim, ka bi baban Qasimu, wato ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ba yahude fa shikenan ya musulunta. Manzo sama ya juya yana murna yana cewa alhamdulillahi allazi anqadhahu bi minan nari. Na gode wa Allah ta'ala da ya tsamo da shi daga wutar jahannama da sababina, don da ya mutu yana kafurin zai dawama a wutar jahannama ne. Shikenan ya musulunta. Kaga wannan tawfiki ne daga Allah. So da haka duk wanda ya ga yana iya biyayya wa Allah, yana iya biyayya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba wayonsa ba ne, ba dabaransa ba ne. Allah ta'ala ne ya taimake shi. To amma zaka tashi ne tsaye sai Allah ya taimake ka din. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. To saboda haka tuba zuwa ga Allah ta'ala shi ma tawfiki ne. Shi yasa ce da a ce da su in sun yi sabon Allah da su zo su tuba wa Allah, su nemi manzo Allah sama ya taya su addu'a, ya nema musu gafara, da sai Allah ta'ala ya yafe musu. Saboda haka idan ka yi sabon Allah ka tuba ka koma zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Ka yi maza maza ka tuba. Don dan adam kam in ba annabi ba ne dole wata ran zai saba wa Allah ta'ala. To amma kar ka yadda ka zauna a cikin sabo, za ka halaka. Kuma idan ka saba wa Allah ta'ala ka zalunci kanka. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce zalamu anfusahum. Me ma'anan ka zalunci kanka? Da jikinka da kanka da ko ina ɓangaren jikinka nan amana ne Allah ya baka. Shi yasa ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku, wala tulqu bi aydikum ila talu, kar ka jefa kanka halaka. To sai ka je ka saɓi Allah, yanzu zaka je ka jefa kanka a cikin wutar jahannama. Ka zalunci kanka ko baka zalunci kanka ba? Ka zalunci kanka. So da haka zalunci kala uku ne. Akwai shirka, shine babban zaluncin, inna shirka la zulmun azim. Domin wannan kuma zaluntan Allah ne, ka ɗau haƙƙin Allah ka je ka ba wani, wannan Allah ba gafarta shi. Idan ka mutu za ka dawwama a wutar jahannama in dai baka tuba ba. Sannan akwai kuma zulmul insani nafsa, mutum ya zalunci kansa, shine abubuwa na sabon Allah da mutum zai ko barin wajibi. Don yana so yana jefa kansa cikin halaka ne. Idan ka ka cuci kanka. Wannan in ka tuba a duniya Allah ta'ala zai karɓi tubanka idan ka cika sharuɗin tuba. In ko ka mutu baka tuba ba kana cikin mashi'ar Allah. Allah ta'ala ya ga dama ya gafarta ka, in bai ga dama mai je saka wuta. Sannan na uku shine ka zalunci bayin Allah. Wannan Allah ba ya yafe shi. In ka mutu a haka ka je lahira Allah bai zai yafe maka ba. Idan a nan duniya ka biya mutumin shikenan, ko ya yafe maka shikenan, amma bai yafe maka ba Allah ba ya yafe wannan, don ba haƙƙinsa ba ne. Bai zai yafe maka ba, sai dai a ɗauki kyawawan ayyukanka a ba wancan, shi ya je ya samu tsira, kai kuma ka je ka shiga wutar jahannama. In baka da kyakkyawan aikin, a ɗauki zunuben wancan a rage masa kaya, a zo a ɗora maka, ka je ka tafi wutar jahannama, shi kuma ka rage masa kaya ya tafi aljanna. Kai kana ganin kaman cewa ka fi shi ƙoƙarin ibada, ka yi a sai shi kake wa ibadan saboda ka zalunce shi. Saboda haka mu nisanci zaluntan bayin Allah. Ubangiji subhanahu wataala mai karɓan tuba ne, sannan kuma mai rahama ne, mu tuba zuwa gare shi. Shi shela ma yake yi, inna Allaha yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahari wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul laili hatta taghruba ash-shamsu, hatta tatlu'a ash-shamsu min magharibiha. Allah yana shimfiɗa hannunsa don wanda ya laifi da dare ya tuba da rana, ya shimfiɗa hannunsa da rana wanda ya laifi da rana, a shimfiɗa hannunsa da dare wanda ya laifi da rana ya tuba zuwa gare shi, har sai rana ta fito ta yamma kafin ya daina karɓan tuban. To amma abin da ake buƙata, ka yi gaggawa kafin ka zo mutuwa ka tuba, sannan kuma ka yi da kyakkyawan niyya tsakaninka da Allah ne ka tuba, sai Ubangiji ta'ala sai ya karɓi tuban naka. Sai Allah ta'ala ya ce fala wa rabbika.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Ubangiji ta'ala ce fala wa rabbika, na rantse da mahaliccinka. Wannan ladin za'ida ce mai ƙarfafa rantsuwan ne. Fala wa rabbika, na rantse da mahaliccinka, la yu'minuna, ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka mai hukunci a tsakaninsu. Al'umman nan ba za ta yi imani ba sai ta yadda manzal sama ya mata hukunci, ya zama shine alƙalinta. Duk abun da ya rikice za a koma zuwa gare shi ya yanke hukunci.
Idan yana raye a je wurinsa, in ba raye akwai sunnarsa, akwai hadisansa. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Sannan bayan ka kai wa manzala sama hukunci, to fa imanin ka din bai zai tabbata ba sai idan ka ji baka samu wani kunci a kanka ba, baka samu kunci a zuciyanka ba, mimma qadaita, daga abun da manzo sama yayi hukuncin, wa yusallimu taslima, sannan su miƙa wuya. Wato ba za ka yi imani ba sai ka naɗa manzon Allah sallallahu alaihi shine alƙalinka a cikin dukkan al'amuranka. Sannan idan manzon sama yayi hukunci kuma ba za ka ji wani kunci a zuciyanka cewa abun bai maka ba, a'a, don manzon sama yana hukunci ne da adalci. Sannan sai ka miƙa wuya, miƙa wuya. To shine Allah ta'ala yana gaya wa bayinsa, ba za ku taɓa yin imani ba sai kun yadda manzon sama ya muku hukunci, sannan kuma ba za ku samu wani kunci ba cikin abun da ya muku hukuncin, ku miƙa wuya ku sallama. Idan har manzo sama zai faɗi wani abu na sunnarsa ka ji wai kai ya dame ka, baka ji daɗinsa ba, to akwai munafurci a tare da kai, kai ba mumini ba ne. Duk hukuncin da manzo sama yi dole ne ka miƙa wuya. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Mumini namiji ko mace bai da zaɓi. In manzo sama yi hukunci ko Allah ya hukunci, baka da wani zaɓi, dole ka sallama ka miƙa wuya. Ya zo a hadisi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya zama son sa yana bin abun da na zo da shi, sai ya zama son ka ɗin yana bin me manzon Allah sallallahu alaihi yake so. Abun da manzon Allah ya umarni da shi yana son sa ne, shikenan sai ka ji kana so. Abun da ya hukunta yana son sa ne, sai ka ji kana son wannan abun. Abun da kuma ya hana baya son sa ne, ka ji kai ma baka son abun kwata kwata. Saboda mumini bai da wani zaɓi idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi hukunci ko manzon Allah sa suma face ya sallama ya miƙa wuya. Amma idan yana shakka, to lalle kafansa ko tana ƙoƙarin zamewa ne ta fita daga musulunci. Akwai alaman tambaya a imaninsa. Sai Allah ta'ala ya ce,
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Ubangiji ta'ala ce, walau anna katabna alaihim, da a ce za mu wajabta musu an iqtulu anfusakum, mu ce ku kashe kawunanku, sai kun kashe kanku sannan a gafarta muku, aw ikhriju min diyarikum, ko kuma ku fita daga gidajenku ku kaura ku koma wani wuri, kamar yadda aka yi wa Banu Isra'il. Ubangiji ta ce ma fa'aluhu, ba za su aikata shi ba illa qalilun minhum, sai dai kaɗan daga cikin su. Wato Allah ta'ala ya sauƙaƙe wa wannan al'umman ne. A can ba Banu Isra'il idan sun yi laifi ba wai cewa za su yi astaghfirullah shikenan Allah karɓi tuban su ba, sai a ce ku je ku kashe kawunanku, sai su kama kashe juna, sai sun kakkashe juna sannan sai a gafarta musu. Amma mu kana kwanci akan gadonka sai ka ce astaghfirullah da kyakkyawan niyya, shikenan Allah ya karɓi tubanka. To da za a ce wannan al'umman a yanzu a ce in kai laifi sai kun haɗu ku masu laifin a ku ɗau takuba ku kashe junanku shine za a karɓi tubanku, akwai wanda zai yi wannan? To shine Ubangiji ta lace walau anna katabna alaihim, da za mu wajabta musu an iqtulu anfusakum, mu ce ku kashe kawunanku, aw ikhruju min diyarikum, ko gidajenku da kuka gina nan ku rusa su ku fita, ma fa'aluhu illa qalilun minhu, da za a samu ƴan kaɗan masu yi, da a samu. Na Allah baya karewa, na Allah baya karewa. Ubangiji subhanahu wataala ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da za a ce da su aikata abun da ake musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da wannan yafi musu alkhairi, wa ashadda tathbita, kuma yafi tabbatar da imaninsu. Wato da mutane za su sallama wa Allah su miƙa masa wuya, su bi dukkan abun da aka ce su yi, da hakan yafi musu alkhairi. Lokacin da aka saukar da wannan ayan cewa da za a umurci mutane su kashe kawunansu ko su bar gidajensu, da ba za su iya aikatawa ba, wani mutum daga cikin sahabbai ya tashi ya ce lau umirna la fa'alna, Walhamdulillahi allazi afana. Yace da an umurce mu wallahi da za mu yi, amma mun gode wa Allah da ya ɗauke mana wannan. Tabbas a cikin sahabbai da a samu ko ba za a samu ma. Ba jiya mun ba da kissa ba, shugaba ne kawai na yaƙi wanda manzo Allah ya ce a masa biyayya, yasa aka haɗa wuta, sai ya ce ku shiga wutan, wasu suka abun nan zabura da su je su shiga. Ballantana Allah ta'ala ce su kashe kawunan su, za su kashe. So da haka akwai masu imani, amma ya ce mun gode wa Allah ta'ala da ainihin wato ya ba mu wannan, ya ɗauke mana wato shi irin wannan hukunci ɗin. To sai manzo sama sai ya ji wannan labarin, sai ya ce ai inna min ummati la rijalan inna min ummati la rijalan al-imanu athbatu fi qulubihim min al-jibali rawasi. Manzo sama ya ce wallahi a cikin al'ummata akwai wasu mutane wanda imani ya fi duwatsu kafaffu kafuwa a cikin zukatansu. Kattikattin dutsen nan fa da kake wucewa a hanya zaka iya ciccibansa ne ka cire shi. Yace wallahi a cikin bayina akwai wanda imaninsa ya fi irin wayannan duwatsun kafuwa. Gaggam yake, in an ce kashe kansa ma zai kashe kansa, duk abin da aka ce zai yi. Ya riga ya sayarwa Allah rayuwansa gaba ɗaya. To saboda haka akwai na Allah, amma idan akwai munafurci a zuciyar mutum fa to akwai matsala, bai zai iya yin komai na addininsa ba. To in ka mutum ba aljanna zaka tafi ba, aljanna ne. To ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka mutu a wannan hanyar zaka tafi aljanna, ka futa da wahalan duniya. Ai duniyan nan kan duk daɗin da kake ji akwai wahala a cikinta. Ba wanda zai ce wai bai da matsala ko kaɗan, wallahi baka isa ba. To amma in ka je lahira shikenan, in kai mutumin kirki ne matsala ta ƙare, babu damuwa ko ɗan kaɗan. To wanda yake hararo wannan, kana tamani zai zama zai ƙasa a gwiwa ne? Anas bin Nadir lokacin da aka zo yaƙin Uhudu, aka tarwatse, kafirai suka tarwatsa mutane, ya zo ya samu Sa'ad bin Mu'az, ya ce Sa'ad, ya ce yaya? Anas bin Nadir ya ce wallahi ina jin ƙanshin aljanna ta wajen dutsen Uhud nan. Tun fa bai mutu ba ba a kashe shi ba, ya ce wallahi, ya rantse da Allah, ya ce ina jin ƙanshin aljanna kafin dutsen Uhud. Kuma aka yi shiga je yaƙi, ya dinga dukan kafirai, ana dukan sa har aka kashe shi ya shahada. Aka zo aka samu a jikinsa tsakanin sara da takobi da suka da mashi da harbi da kifiya wuri 80 da wani abu, ko ta ina jikinsa kaca-kaca. Aka kasa gane wannan gawan waye ne, sai kanwarsa Arrubai bintu Nadir, ita ne ta zo ta duba ‘yan yatsunsa, ta ce wallahi wannan dan uwana ne, na gane shi da ‘yan yatsunsa, amma ta fiska bara ka gane shi. Kaga irin wayannan akwai su, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah. So da haka sun riga sun gaskanta alƙawarin da suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga irin wannan sai kaga mu wasa muke yi, muna wasa ne akan neman duniyan ka, zaka iya komai, amma addinin ka kuma ba za ka iya ba. Allah ya sauke. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum. Da a ce za su aikata abin da ake musu wa'azi da shi, wallahi da ya fi musu alkhairi, kuma da ya fi tabbatar da imaninsu. Sai dai ɗan adam shi wato yana da taurin kai ne, yana taurin kai. Saboda haka wa'azi bai cika shigansa ba. Ƙur'anin nan akwai wa'azuzzuka a ciki wanda suka za su sa hankali ya tashi, zuciya ta girgiza, izo ya zubar da hawaye, amma za a karanta shi a tashi a cikin nishaɗi, kaman ana magana da wasu mutum daban ne, wasu mutane daban ne, kaman ba da mu ake magana ba. Ubangiji ta lace law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da a ce duwatsu manya-manyan na aka saukar wa alqur'ani, da za su kakkarye su diddige saboda tsoron Allah. Amma mu kuma ga qur'anin ana gaya mana, ana ƙoƙarin cusa shi cikin zukatanmu, amma baya shiga. Ballantana yayi tasiri, saboda zukatanmu sun fi duwatsu wato ainihin ƙiƙashewa. Laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta bihi adaa'at walakin anta tanfukhu fi Ramadi. Da a ce wuta garwashi muke kake furawa, ai sai wuta ta tashi, amma kana fura toka ne. Da rayayye kake kira dai amsa maka, amma mace ce kake kira. Dukkaninmu kamar matattu muke, wa'azi baya shigan mu. Kuma wa'azin in ya shiga nan ne zaka samu nitsuwa, ka yi rayuwa ta jin daɗi, saboda ka san kana yi wa Allah biyayya. Akwai abun da kake tammani, kana tammani rahamar Allah subhanahu wataala, kana da tawakkali ga Allah, ka san Allah bai zai barka ba, bai zai walakanta ka ba, bai zai tozartar da kai ba. Sai ka ga rayuwarka ta yi kyau, duniyan ka samu nitsuwa, sannan kuma ga lahira za ka samu babban rabo.
Amma idan ka bar Allah ka sha wahala a duniya, ka je kuma lahiran ka sha wahala, Allah ya tsare mu. Ubangiji ta ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. A wasu ayoyin, a wasu surorin ya ce babu mai wa'azantuwa sai mai hankali. To masu hankalin fa su ne yan kaɗan, masu ɗaukan wa'azin ba su da yawa, su ne yan kaɗan. Allah ta'ala littafin ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab. Wannan alqur'ani mun saukar maka da shi, littafi ne mai albarka domin a fahimce shi kuma masu hankali su wa'azantu, su ɗauki wa'azin da ke cikinsa. Sai ya kamata mu zama masu hankali, masu ɗaukan wa'azi. Shi yasa wuraren wa'azi suke ƙara imani. Haka sabon manzo Allah suke, mu ɗan zauna awa ɗaya mu ƙara imani. Ba inda yake ƙara imani kamar wurin wa'azi, amma fa in za a yi wa'azin tsakani da Allah yanda ya kamata. Ba wai ana gaya mutane abin da su suke so ba, abin da ya dace a gaya musu za a gaya musu. Wallahi kowa in ya zo kafin ya tashi sai ya ƙara imani. Gobe ma ka zo ka ƙara imani, jibi ma haka. Wallahi ba abin da ya fiye maka wannan. In ka wuni neman arziki ko neman kuɗi ko wani ko hira ko wani abu ya ɗauke maka hankali, to ka samu wasu ‘yan awowi kuma da za a zo a ƙara maka imani, da za ka zo a maka wa'azi imanin ka ya ƙaru. Wallahi in kai haka ka ci riban duniya da lahira. Ubangiji ta'ala ya ce wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima. Da da su karɓi wa'azin su yi amfani da shi, da hakan ya fi musu alkhairi. Kuma wa idhan, da kuma la'atainahum, za mu ba su ajran azima, lada mai girma, min ladunna, daga gare mu, wato ita ce aljanna. Duk inda Allah ya ce lada mai girma, to ka tabbata aljanna ne, don ba ladan da ya wuce ta. Aljanna ita ce kololuwa, duk abin da za a baka to bai kai aljanna ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Ubangiji ta'ala, mu yi amfani da wa'azuzzukan da ake mana, mu yi aiki da su domin mu samu lada mai girma, ita ce aljanna. Sai Allah ta'ala ya ce wala hadainahum.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah ta'ala ce kuma ya ce wala hadainahum, da mun shiryar da su siratan mustaqima, tafarki wanda yake madaidaici. Wato da a ce ana kowa zai karɓi wa'azin, da Allah sai tsora shi akan tafarki madaidaici. Menene tafarki madaidaicin? Shine almutaba'atu lillahi walir rasul, bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wannan ya shiga zuciyanka, zuciyanka ta karɓa, to sai kaga kuma babu abin da yake maka daɗi duk duniya kamar kaga kana bin Allah, kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sai ya ci wani abu mai daɗi ya ji daɗi, to kai kuma a'a, da'an da kake wa Allah shine aljannanka, da'an da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce aljannanka. Ba wai wani kuma yana nan shi ya ɗan ci abu mai daɗi, ya sa riga mai kyau, yana ga shine kawai jin daɗinsa. Ina, wallahi imani duk ya fi wayannan abubuwan daɗi, sai dai idan baka ɗanɗana daɗin imanin ba. Ba abin da ya kai bautan Allah daɗi. Wallahi da mutum zai yi kuɗi, ya yi kuɗi, ya yi kuɗi, amma ya zama mutumin kirki, bawan Allah mai bautan Allah, wallahi zai ce maka bautan Allah ya fi komi daɗi a wurinsa. Ba abu mai daɗi ya wuce ibada. Duk wannan kuɗin shirme, a to za ka kashe fiye da abin da za ka iya ci ne, za ka sa riga sama da wanda ya kamata ka sa, ko kuma za ka ci wani abu. Iya abin da talakan zai ci, kai ma iya ka ci abin da za ka ci kenan, ba za ka wuce iya cikinka ba. Ko da naka mai daɗin ne, ai in ka saba da mai daɗin kan yau da gobe kana ci kana ci, ai ya zame maka duk ɗaya ne, ya zama babu wani abu da kuma zai burge ka a cikinsa. Idan naman kaji kullum kake ci da mai cin ɗumame miyar kuka duk ɗaya ne ai, domin ka riga ka saba da shi ma yanzu ba wani marmarinsa kake yi ba. Wataƙila ma ka yi sha'awan ɗumame miyar kukan ma, ba haka ne masu kuɗi ma. Sai ka ji mutum yana cewa yana son zogale da ƙarago. Ya ci daɗin, ya ci farfesun kaji da na kayan ciki da abun nan karin rago da bindin saniya, komi duk daɗi, komi ya ci. Wallahi sai ya ji kawai abin da yake sha'awa zogale da ƙarago kawai, a masa kwaɗonsa kawai, in ya ci kuma sai ya ji daɗi, abun ya burge shi. Kai kuma kana nan kana ta damuwa baka samu kaɗan ci wancan farfesun ba. To haka rayuwa take ai. Abun yana gimsa ai, yana gimsa. Jin daɗin aljanna ne kawai bai da wannan abun. So akwai wani da ake ce masa nakasu a rayuwa, nakasu duk abun da kullum kana yin sa kullum sai ka ji kuma ina yanzu baka jin daɗin sa, sai ibada. Bautan Allah ta'ala kullum kana yi kana ƙara jin daɗi, kana ƙara jin daɗi. Haka na abincin aljanna, wa utubihi mutashabiha, in an kawo masa zai ce wannan ba irin na jiya ba ne, da ya ɗanɗana kuma sai ya ji ya fi na jiyan daɗi, sai ya ga abun ba irin wancan ba ne, ba za ka ƙosa da shi ba. To mu nemi lahira mu malam, mu nemi lahira.
Wallahi zaka ji daɗinka, zaka ji daɗin rayuwanka idan Allah ka sa a gaba, idan addininka ka sa a gaba. Wallahi ko ɗan kaɗan ne abin da ka samu zaka ji daɗin, sai Allah ya baka dukiya kuma ka ji daɗi biyu. Ubangiji ta'ala ya ce wa man yuti Allah war rasula.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين فأولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Ubangiji ta'ala ya ce wa man yuti Allah war rasula, dukkan wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna tare da waɗanda Allah ta'ala ya musu ni'ima a lahira, makomarsu za ta zama ɗaya, minan nabiyina daga annabawa, wasu siddiƙina da kuma siddiƙai. Siddiƙi shine wanda yake da daraja da ta ɗara ta kowa amma banda annabin Allah, wato annabawa ne kawai suka fi shi daraja, kama Abubakar Siddiq da kuma Maryam. Yace wa shuhada'i da shahidai, wato wanda suka yi shahada a fagen fama, wanda ko tambayan kabari ba a musu ba. Manzo Allah ya ce walƙiyan da suka gani na takobi kawai ya ishe su, ba sai an musu tambayan kabari ba, aljanna za su tafi kai tsaye. Wasalihina da bayin Allah na gari, yan aljanna, sahabban manzo Allah sama da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, duk Allah zai hada ka da su in dai ka bi Allah ka bi manzon Allah, zai hada ka da su a lahira. Allah ta'ala ce wa hasuna ulaika rafiqa, wato waɗannan sun yi kyau a ce su ne abokanin tafiyanka. Allah ya hada ka da annabawa da shahidai da siddiƙai da salihai bayan Allah na gari, a ce makomar ku ɗaya aljanna ga ka ga su, amma wani abokanin tafiyan sun yi kyau. Shine ma'anan wa hasuna ulaika rafiqa. To kowa ne zai samu wannan? Sai Allah ta'ala ce zalikal fadlu min Allah, wannan falala ne daga wajen Ubangiji. Wani shi ba bin Allah ne a gabansa ba bin manzon Allah, a'a ya shagala kawai da duniya. Wani ma ba duniyan yake nema ba, kuma ba neman lahiran, yana nan bawan bawan. To kaga sai Allah ya maka falala ne ma zaka gane abin da zai amfane ka yi shi a duniyanka ko a lahiranka. Allah ta'ala ce wannan falala ne daga wajen Ubangiji, wa kafa billahi alima. Allah ta'ala ya isa mai ilimi, wato shine mai ilimi, ya san inda yake sa falalan tasa, sai ya ba wannan, wannan ba a bashi ba, a ba wannan, wannan ba a bashi ba. To wannan as-siratul mustaqim, tafarki madaidaici din, shine wannan ayan ta fassara mana, shine tafarkin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Shine wanda kuma kullum muke roƙo a cikin Fatiha, muna cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Wasu malayan suka ce tafarki madaidaici shine musulunci, wasu suka ce shine gaskiya, wasu suka ce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Jarir at-Tabari, shugaban masu tafsiri, ya ce abinda ake nufi da as-siratul mustaqim shine al-mutaba'atu lillahi walir rasul, bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ayan ta fassara haka, kuma bai ci karo da duk abin da suka faɗan nan ba. Musulunci bin Allah ne da bin manzon Allah, gaskiya bin Allah ne da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya sa ka kana daga cikin masu yi wa Allah biyayya da manzon Allah sallallahu alaihi, to Allah ya maka ni'ima, sai je ya haɗa ka kuma da manya-manya waɗanda ya musu ni'ima ɗin. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari daga Aisha radiyallahu anha, tace lokacin da manzon Allah sallallahu wato bai da lafiya, an ba shi zaɓi tsakanin ko ya ci gaba da zama yana rayuwa ko kuma wato ainihin a ɗauke shi, sai ya zaɓi a ɗauke shi, wato a ɗauke shi ya tafi lahira. To amma a lokacin kuma da ya zo zai rasu, sai ta je yana cewa ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Yana roƙon Allah ya haɗa shi da waɗannan mutane. Sannan kuma yana cewa ar-rafiq al-a'la, ar-rafiq al-a'la, ya Allah ka haɗa ni da jama'a madaukaka, su ne waɗannan jama'an, wa hasuna ulaika rafiqa. Kaga abokanen tafiya kenan. Haka manzo Allah sama yake ta addu'a yanda ya hassa uku kafin Ubangiji ta'ala wato ainihin ya ɗauki ransa. To kowane annabi idan za a ɗauki ransa ana ba shi zaɓi, a ɗauki ranka ne ko a barka. Wata ran manzo sama yake gaya wa sahabbansa, inna abdan khuyyira baina ad-dunya wa baina ma inda Allah fakhtara ma inda Allah.
Wani bawa an tambaye shi, an ba shi zaɓi, ko dai ya ci gaba da zama a duniya ko kuma a ɗauke shi ya koma lahira. Shikenan sai na Abubakar sai ya kama kuka, yana kuka. Abu Sa'id al-Khudri ya ce a zuciya na nace, to yanzu wannan dattijo me yasa shi kuka? Ana maganan wani mutum shi kuma yana kuka. To a sai bai gane ba manzon Allah ne sallallahu alaihi aka bawa zaɓi. Yace fa kana Abubakar alamana. Sai gashi manzon Allah ne aka ba zaɓi, Abubakar ya fi mu, wato ya fi mu ilimi. Saboda haka manzon sama lokacin da ya zo barin duniya ya karanta wannan ayan, kuma sannan ya yi kalmar shahada, yana zuba ruwa a jikinsa yana shafawa, yana cewa la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat, la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Yana la ilaha illallah, yana cewa mutuwa tana da magagi. Sannan kuma yana karanta wannan ayan, sannan yana cewa ar-rafiq al-a'la, Allahumma ar-rafiq al-a'la, ya Allah ka riskar da ni da jama'a madaukaka. Sai mu yi ta roƙon Allah ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan cikawa, mu cika da kalmar la ilaha illallah, ko mu yi ta addu'a Allah ya haɗa mu da bayin Allah na gari. Idan kana son su, kana koyi da su, Ubangiji ta'ala zai haɗa ka da su, saboda manzo sun ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Wasu sahabbai sun samu manzo sama suka ce ya rasulullahi, wallahi in muna gaban ka muna jin daɗi, in muka koma gidajenmu ba ma samun nitsuwa sai mun ga mun dawo wurinka, amma kuma mun sani in ka rasu za ka tafi aljanna ta can sama, mu kuma aljannan mu yana ƙasa, ba za mu samu mu ganka ba, wannan abu yana damun mu. Manzo sama ya ce almar'u ma'a man ahabba, anta ma'a man ahabbta yawmal qiyama, kana tare da wanda kake so ranar alkiyama. In dai ka bi Allah, ka bi manzon Allah, sai Allah ya haɗa ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan bayin Allah na gari da kake son ka haɗu da su, babu wanda Allah ta'ala bai zai haɗa ka da su ba. Wannan falala ne daga wajen Ubangiji ta'ala. Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah, ya mana gamon katar, ya gyara mana halayen mu, ya haɗa mu da bayin Allah na gari a lahira. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba.